Shiga ta kwamitittukan tsaro domin ba da gudunmawa kan harkar tsaro da ya shafi yanki na primary constituency ina Kano South, sai kuma Kano gaba ɗaya da Najeriya. Ina shiga, mun shiga dama da matsala a hannu. Matsalar nan ita ce wato ta 'yan ta'adda da suke haurowa daga dajin iyakar Kano da Bauchi ta Takai Local Government, Sumaila Local Government. Haka Kaduna, Doguwa Local Government da kuma Tudun Wada Local Government. Haka a Katsina, a Rogo Local Government, Karaye Local Government, nan ma a Kaduna ma kuma har da dai Kiru Local Government. To alhamdulillahi, shiga ta wayannan kwamitittuka da zamewa na wannan deputy chairman da shi ne muka yi ƙoƙari muka samar da JTF a wannan yanki namu. A yanzu nan haka akwai JTF, Joint Patrol Team, da ya haɗa sojoji na ruwa da na sama da 'yan sanda da DSS wanda suke patrol, suke kula da tsaron yankinmu, wanda alhamdulillahi wannan ya rage matsalar tsaro kai tsaye. Idan ka je Sumaila, wanda ta nan suke haurowa ta dazukan da suka yi muka yi iyaka da Falgore da iyaka da dajin Bauchi, za ka ga 'yan Navy, 'yan wannan kwamitin nawa, sojoji su ne suke tsaron wannan gurare. Alhamdulillahi mun samu gagarumar nasara. Ina kwamitin Air Force, wanda in ka je Takai za ka ga 'yan sojojin sama ne a Takai Local Government suke ba da tsaro a wannan yankin. Haka sauran wurare kamar na police da nake ciki ga mobile nan, kamar na National Security, DSS, wanda alhamdulillahi ƙoƙari da muka haɗa ƙarfi da gwamnatin jiha da ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara da ofishin wannan jami'an tsaron, an samu sauƙi a tsaro a wannan yanki nawa.
A cikin alƙawurkan da ka ɗauka wa al'ummar Kano ta Kudu, a cikin kaso 100, a karan kanka kana ganin ka cimma kaso nawa yanzu?
Ba na so in ce ni ne zan ba kaina maki, don ba zai yiwu ka zana jarabawa kuma ka ba kanka maki ba. Ko kai haka aka yi a makaranta?
Misali, ana cewa wanda ya yi daidai ya sani, wanda ma ya aka
Ai shi ne nake gaya maka, ni na san kaina. Na shiga da alkawarin zan ba da gudunmawa a ilimi. Na fara gyaran makarantu kuma ina gyaran makarantu, kowa ya sani da sunayensu da inda ake yi da kuɗin da aka fitar ake yin nan ayyuka. Mun ba da kayan koyo da koyarwa, abun kujerun zama, kayan ofisoshin malamai da sauransu. Mun ɗebi matasa mun mai da su makaranta, mun ɗebi mutane matasa mun sa sun je sun koma suna digiri, musamman a ɓangaren science, physics, chemistry, biology. Kuma mun ɗebi wasu su ma mun kai su conventional courses duk a harkar education ɗin nan, wanda alƙawari na farko shine education. Wannan za ka yi assessing a baya an sami irin wannan damar. Na biyu, haka harkar lafiya. Kowa ya ga irin asibitocin da muka gyara da kuma wanda muka gina. Cikin ƙanƙanin lokaci muka fara samar da asibiti mai gado 40 da kayayyaki na zamani. Mun gyara wasu asibitocin kuma mun ba da gadaje, mun ba da katifu, mun ba da kayan ayyukan asibiti da gyaran ayyukan asibitin a ƙanƙanin lokaci. Mun yi magana akan harkar ruwa da ya shafi environment ɗinmu. Kowa ya ga abin da ake yi akan dams ɗin nan, kowa ya ga abin da muke yi akan short term plan ɗinmu na noman rani, yanda muka haƙa rijiya kusan 6,000 muka haƙa a take, muka ba da injinan noman rani wanda mutane cikin gaggawa za su je su yi. Kuma a ƙoƙarin hakan muka ba da a daidaita sahu mai buɗaɗɗen bodi wanda manoman za su taimaka wajen ɗebowa kayan amfaninsu. Muka samar da kayayyakin noma, injinan noma sama da guda 100, ƙananan taraktoci wanda za su je su yi aiki da shi. Ina kallon in ka duba wancan ayyukan da na faɗa guda uku wanda zan yi su, zan iya ce maka na ci nasara, alhamdulillahi. Bayan haka in na tattara su, na ce social justice, ya za mu iya yi ita wannan rayuwar, shi ma wanda yake Kano ta Kudu ya ji shi a jikinsa cewa ɗan Najeriya ne kuma ana wakiltarsa. Ƙudurrurruka da muka yi daban-daban, kamar ƙudurin local government, ƙudurin hanyarmu da muka yi na Gaya, ƙudurin hanyarmu na tsaro, ƙudurin kare martabar mutanenmu da muka tashi rigima da Nijar, ƙudurin dawo da airport ɗin Kano, ƙudurrukan yanda ake yi wa makiyaya da yanda ake kallon mu, ƙudurin da na yi a kan ƙirƙirar jihar Tiga, mu kaɗai ne muke da local government 16 a Najeriya. Ƙudurin da na taimaka wanda ɗan uwana ya ɗauko shi daga House of Representatives, a yi mana Federal Polytechnic, a yi mana kuma Medical Center, wanda yanzu a matakin ƙarshe muke. Duk irin waɗannan abubuwa ne da za ka gani Ƙudurin da na yi wajen halin da mutanenmu suke cikin da ake cin zarafinsu a kudancin ƙasar nan ko kuma a wasu ɓangarori na ƙasar nan. Wannan zai iya nuna maka cewa da gaske ba da wasa ba a cikin abin da muka yi, in Allah ya so ya yarda za mu yi da cewa madalla.